أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم، يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. أحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin ni'imarsa da kudurarsa muka samu kanmu a wannan daki mai albarka, wannan farfajiya mai ƙara albarka ta masallacin Prince and Princess, wannan unguwa a cikin babban birnin tarayya Abuja. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadodinmu. Yau da muka samu saƙo daga ofishin mai martaba Sarkin Musulmi da suka saba duk Juma'a sukan tura mana saƙo na ƙididdiga ranakun wata. To yau kuma alhamdulillah sun sake turo muna, na ce salamu alaikum, yau Juma'a 30 ga watan Zulhijja. Yau muna yau 30 ga watan Zulhijja kenan. Yau ce ranar ƙarshe a wannan wata. Yau ce ranar ƙarshe a wannan wata ta Zulhijja, kuma yammaci ta ƙarshe a wannan shekara gaba da takbir, wanda babban ni'ima ce ga Allah subhanahu wata'ala, ni'ima ce daga wurin Allah zuwa gare mu. Muka gan farkon shekarar nan, sannan kuma Allah nuna mana ƙarshen wannan shekara. A bisa wannan ƙididdiga daga ofishin mai martaba Sarkin Musulmi ya nuna yau 30 ga watan Zulhijja, ƙarshen shekarar nan ta shekara 1400 da shekaru 43 hijiran manzo daga Makka zuwa Madina. Wannan shekara ya shuɗe, yau za mu shiga sabon shekara gobe kenan, tun da babu 31 a cikin ranakun guda 30. Sun ƙara cewa nisabin zakka kuma a yau ɗin nan daga ofishin mai martaba Sarkin Musulmi, nisabin zakka kuma a 2,005,600 naira. 2,005,600 naira. Duk wanda ya mallaki 2,005,000 abin da ya sama, zakka ya wajaba a kansa, kuma kuɗin nan suka shekara hannunsa yana juya su, babu bashi a kansa. To wajibi ne waɗannan kuɗi ya kasa su gida 40, ya ɗauki kashi ɗaya ya ba miskini musulmi ɗan uwansa. Wannan shine zakka wannan mutum. Daga miliyan 2 nan kuma iya kai miliyan 200, rabawa ake gida 40, a ɗauki kashi ɗaya a yi zakka da su. Diyar rai kuma sun ce diyar rai kuma duk wanda ya kashe rai bisa kuskure ba da gangan ba, duk wanda ya kashe rai da gangan, annafsu bin nafs, duk wanda ya kashe rai da gangan, tsiran shi gaban Allah gobe kiyama shi ma a kashe shi, shine zaman shi lafiya. Idan an kashe shi, shi ma ya samu rabo, ya rabauta da aljanna gobe kiyama. An wanke wannan zunubi na bala'in da zai kai shi gidan wuta saboda karɓar ran da yi, an wanke shi daga wannan kisan da aka mashi. Annafsu bin nafsi, wannan shine ka'idar Allah. Amma inda kuskure ne fa, to ana buƙatar a biya diyya. To diyyan nan a yau bisa ƙididdiga daga ofishin mai martaba Sarkin Musulmi, a kwamiti sun tabbatar cewa sai ka ba da 100,280,000, 100,280,000 bisa ga wanda ya kashe rai bisa kuskure kenan. Yawwa, bisa kuskure, ko da mota ne ko da mashin ne, duk wani abin da za a ce dai rai dai ya fita daga hannunka bisa kuskure, to kafin ka samu tsira gaban Allah sai ka biya 100,280,000. In ku baka biya ba, babu kuɗi, babu rakumi 100, domin ƙa'ida ne rakumi 100 shine asali, ka ba da rakumi jajjaye, rakumi manya guda 100, su ne za ka fanshi kanka daga azaban Allah gobe kiyama bisa kisan da kai na kuskure. Yawwa, idan ko babu rakumi 100, to ana buƙatar ka ba da 100,280,000. Wannan shine tsira ga wanda ya kashe ran mutum bisa kuskure. Wanda ya kashe rai bisa kuskure, ba wai ran musulmi ba, rai. In dai aka ce wannan rai ne na mutum da kuskure ka kashe, sai ka biya 100,280,000. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, ya Allah ka kare mu daga a kashe mu, ka kare mu da mu mu kashe ran wasu. Zama da ƙasar mu lafiya, duk masu kashe kashen nan Allah kai mana magani su. Zama da ƙasar mu lafiya. To wannan shine saƙon da aka samu daga ofishin mai martaba. Allah ya kara musu albarka, ya saka musu da alkhairi. Abinda za mu juna da nasiha da shi a yau, shi an yi ban kwana da shekarar nan, shekara 1400 da shekaru 43 sun shuɗe gaba ɗaya daga hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Za a shiga sabon shekara 1444 kuma. To menene ɗan nasihar da zan wa kaina shine mu yi ƙoƙari mu dubi abin da muka gangaro da shi, ayyukan da muka yi na alkhairi tun watan farko, ranar farko a watan farko na wannan shekara har zuwa wannan lokacin. Mu yi wa kanmu isabi kafin a yi mana isabi. In Allah ya sa mun dace mun aikata aiki na alkhairi da yawa, gode wa Allah. Mu ƙare dagewa, mu kudurta sabon niyya cewa za mu haɗu da Allah cikin wannan sabon shekara da kyakkyawan ayyuka, da kyakkyawan mu'amala. Mu ƙara inganta aƙidanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah mahaliccinmu, mu gyara tsakaninmu da ƙaunanmu da ƙaunar da muka manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kenan ƙaunanmu da muke wa Allah ya ƙara inganta, ya ƙara tabbata. Ƙaunar da muke nuna wa manzon Allah cikin sunna ya ƙara tabbata, ya ƙara inganta. Sannan bayan mun jaddada tauhidin mu, mu dawo cikin asharu ta'budiyya, ibadodin mu mu ƙara inganta su, mu yi su cikin lokaci, musamman sallah wanda shine ra'sul ibada, shine shugaban ibada gaba ɗaya. Man aqamaha faqad aqama ad-din. Wanda ya tsaye da sallah cikin lokaci da sharuɗansa tare da liman, tabbas ya tsaye da addini. Wa man adamaha faqad adama ad-din. Wanda kuma ya rushe sallansa, bai damu da yin sa cikin lokaci ba, bai damu da yin sa tare da liman ba, ana cikin sallan ma tunaninsa na wani wuri, to gaskiya addinin sa na da matsala a gaban Allah. Ya yi ƙoƙari ya gyara, domin an yanzu Allah ya ba mu dama tun da ba mu mutu ba, muna nan da ranmu. Allah ya ƙara nuna mana sabon shekara, gashi nan awa kaɗan ne za mu shiga sabon shekara. Akwai dama gare ka, kurakuran da muka yi a wannan shekara ta hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina shekara 1443, mu gyara dukkan kurakuranmu, mu'amalan mu mu inganta shi tsakaninmu da ƴan uwanmu na jini, tsakaninmu da ƴan uwanmu na addini, tsakaninmu da makwabtanmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da abokanin mu'amalan mu a cikin ɗakin Allah, masallacin Allah. Mu inganta mu'amalan mu, muna da dama. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Mu kuma da Allah ya ban mu, ba don iyawanmu ba ne, ba wai don mun fi su takawa ba ne. Wanda suka riga mu ba mu fi su tsoron Allah ba. Rahaman Allah ne a kaina, a kanka, mun samu dama ne mu more wannan daman, mu nemi gafara ga Allah ga kurakurai da muka yi tsakaninmu da Allah, mu nemi ga yafi wa juna tsakankaninmu, domin Allah ya ƙara ba mu dama domin mu gyara mu'amalar mu. Idan aqida ya inganta, ibada ya inganta, mu'amala ya kyautata, sannan al-akhlaq, ɗabi'un mu su ma mu gyara su tsakaninmu da iyalinmu, ya zama muna da martaba a idon mu, ba su haƙƙin da ya dace da su, mu girmama su, mu daraja su, mu karrama su, yadda idan aka tambaye su cewa yaya halin mu, su ce masha Allah, a daki ai alhamdulillah, mu kan mun dace. In dai ka samu yabo daga bakin iyalinka, wanda ya samu karamci daga bakin iyalinsa, annabi ya ce shine mai karamci a wurin Allah subhanahu wataala. Wanda ku aka bincike iyalinsa, ta fitar da furuci na wulakanci aka ta cewa tir, aikan mu ma ne muke a ba da za mu yi ne. Wanda ya zama kaskantacce ne a wurin iyalinsa, to ya kaskanta ma wurin Allah. Allah ka kare mu ya Allah. Suna da haƙƙi akan mu, mu inganta mu'amala da su.
Mu inganta ɗabi'unmu, mu ba su haƙƙin da ya dace da su. ‘Ya'yanmu mu nuna musu ƙauna da karamci da tausayi, muna tausayin ƙanana, muna girmama na gabanmu. Wannan shine zai gadar da kyakkyawan imani a zuciyarmu. Annabi ya ce, "Laysa min ummati," baya tare da ni gobe kiyama cikin al'umma da za su shiga aljanna tare da ni. In dai al'umma da zai bi ni zuwa cikin aljanna ni annabi, wannan baya tare da ni. Mai wannan ɗabi'a wanda za mu faɗa muku, babu shi babu ni a cikin aljanna tare da al'umma da za su shiga aljanna. In ji wa? In ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Man lam yujillu kabirana, duk wanda baya girmama dattawanmu, duk wanda baya ganin darajar masu furfura a cikin mu, wanda baya girmama na gaba gare shi a cikin addini, babu shi babu ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yarhamu sagirana, sai aka sake same shi wanda baya tausayin ƙanana a cikin musulunci. Ana buƙatar kana tausayi na ƙasa gare ka, kana daraja na sama gare ka. Wannan saboda adalci na addinin musulunci kenan. Wa ya'rifu li alimina, kuma ana buƙatar mu mu san darajar masu ilimin mu. Wanda baya sanin darajar mai ilimi, bai ganin kima masu karatu, baya ganin darajar masu Qur'ani, bai gan su da kima ba. Annabi ya ce babu shi babu ni a cikin aljanna. Allah ka kare mu ya Allah. Saboda haka ana buƙatar mu yi bankwana da wannan shekara da ɗabi'un da muka san akwai ɗan matsala cikin su, mu gyara mu'amalar mu, domin ba mu san shekarar da za mu yi a duniya na ƙarshe ba, ba mu san watan da za mu yi na ƙarshe ba, ba mu san juma'an da za mu yi na ƙarshe ba, ba mu san sallar da za mu yi na ƙarshe ba. Allah ka sa mu cika da imani. Fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, sai ni dunkule wannan magana gaba ɗaya na bankwana a wannan shekara, bankwanan mu da wannan shekara da shigan sabon shekara. Mu yi bankwana a wannan shekara da tuba daga zunubanmu, da gane inda muka yi kurakurai, mu nemi yafiyar Allah, mu nemi yafiyar tsakankaninmu. Dama zunubi kala biyu ne, ko tsakaninka da mahaliccinka, al-ismu aw al-ma'asiyya tata'allaqu bayna al-abdi wa rabbih, aw al-ma'asiyya tata'allaqu bayna al-abdi wal abd. In ma laifi wanda bawa yayi tsakaninsa da mahaliccinsa, ko kuma laifi wanda bawa yayi tsakaninsa da bayin Allah ƴan uwansa. Wallahi na tsakaninka da Allah mai sauƙi ne. Da ka ce, "Allah na tuba, Allah ka yafe mun, Allah ka gafarta mun," wallahi sai Allah ya yafe maka. Sallar da kai tsakanin sallolin ma Allah yana yafewa. Ramadan zuwa Ramadan Allah yana yafewa. Hajji zuwa hajji Allah yana yafewa. Wannan haƙoƙa ne tsakaninka da Allah kaɗai ne ake yafewa. Amma haƙoƙa ne tsakaninka da ƴan uwanka musulmi, ƴan uwanka, ko ma wanda ba musulmi ba, makwabcinka, in ka shiga haƙƙinsa, in bai yafe ba akwai matsala. In bai yafe ba, ko ka roki Allah yafiya, Allah ba zai yafe ba, domin haƙƙi ne tsakaninka da bayin Allah ƴan uwanka. Allah ka ba mu iko yafe wa juna. Duk wanda ya siffanta da siffar yafe ma ɗan uwansa kuma zai rinka samun gafara Allah da rahama Allah. Gam ma ka jira sai ɗan uwanka ya nemi yafiya gare ka. Eh, kai ka yafe masa domin kai ma Allah ya yafe maka zunubanka. Kai ka yi masa rahama domin Allah shi mai maka rahama. Ka yi masa karamci domin Allah ya maka karamci. Ka daraja shi domin Allah ya daraja ka. Duk abin da ka wa ɗan uwanka cikin addini da niyya kyakkyawa saboda Allah, Allah yana nan kuma zai saka maka. Allah ka saka mana alkhairi, ka ba mu iko yin ban kwana daga zunubi a wannan shekara, ka ba mu ikon ban kwana daga sabon Allah, ka ba mu ikon ban kwana daga shirka kowane nau'insa, ka ba mu ikon ban kwana daga fasikanci kowane irin nau'i ne, a bayyane ne ko a ɓoye, ya Allah. Ka ba mu ikon ban kwana da zalunci kowane iri ne. Allah ka ba mu ikon ban kwana da annamimanci kowane iri ne, munafinci kowane iri ne, fasikanci kowane iri ne, da sauran cici masu canye imani. Allah ka ba mu ikon ban kwana da su gaba ɗaya. Mu shiga sabon shekara da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan aƙida ingantattu, babu shirka, babu riya, babu sum'a. Mu shiga sabon shekara da kyakkyawan ibada, iya sallah da nutsuwa a cikin sallah da yin su cikin lokaci, azumin Ramadana da tatawwu'i, zakka da sadaka cikin dukiyoyinmu. Mu yi ƙoƙari kuma muna kudurce a zuciyarmu cewa za mu ziyarci ɗakin Allah, umra ko kuma hajji na gaba. Wannan mu shiga sabon shekara da wannan kyakkyawan niyya. Idan muka shiga da kyakkyawan niyya, irin wannan niyya, sai Allah ya tabbatar da wannan niyya kuma ya karɓi ibadar mu, ya karɓi addu'o'in mu. Allah ka karɓi addu'o'in mu. Bayan mun yi wannan bankwana mun shiga da kyakkyawan niyya, sai mu yi ƙoƙari mu zama mai adalci a cikin mu'amalar mu. Sai yasa huduban muka ce ta ta'allaqu bil adl wal i'tidal. Mu yi ƙoƙari mu yi tsaye-tsayin daka alal islam, akan addinin musulunci, wal istiqama ala ittiba'i sunnatir rasul. Mu yi tsaye-tsayin daka akan ɗabbaka sunnan manzon Allah.
Karrama sunnan manzon Allah, daraja shi, aikata shi, ɗabbaka shi. Wannan shine ƙaunanmu da nuna son mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a son annabi da baki kaɗai babu aiki. Za ka nuna wa Allah kana son annabi ne a cikin ɗabi'anka. Ɗabi'anka ya zama irin ta annabi, magananka ya zama irin ta annabi, mu'amalanka ya zama irin ta annabi, hatta suturanka ka yi koyi da annabi. In kai wani abu a ce, "Don me ka bar gemin ka?" "Ina koyi da annabi ne." "Don me kai kaza?" "Annabi ya ce ai, shi yasa nake yi." Wannan shine mai ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka shiga sabon shekara da wannan kyakkyawan niyya da al-ittida, tsayuwa tsayin daka akan addinin Musulunci. Duk matsayin da Allah ya baka a matsayinka na mai gida a gidanka, ka tsaya tsayin daka a matsayin uba a cikin gidan. Ka gane kullukum ra'i, dukkan ku makiyayi ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. A matsayinka na uba na mai gida a gidanka, ka shirya tambayar da Allah zai maka akan ƴaƴanka ɗai ɗai ɗai, sai an maka tambaya akan kowa. Wanda suke karkashinka sai an maka tambaya akan su. Iyalinka sai an maka tambaya akan su. Ya ka gudanar da su a cikin addini? Wani taimako ka ba su a cikin rayuwa? Wani shawara ka ba su a cikin rayuwa? Akan wani aƙida ka gina su? Wani irin tarbiyya ka musu? Wannan kai makiyayi ne, an baka su kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ka wani irin kiwo ka ma wanda suke ƙarƙashin ka. A gidanka kenan, ka yi tsayuwa tsayin daka akan wanda ke ƙarƙashin ka a gidanka, domin gidanka da wanda ke cikin gidan abun tambaya ne gare ka gobe kiyama in ka haɗu da Allah. A ofis ɗinka, wallahi sai Allah ya tambaye ka ya ka gudanar da ofis ɗin. Ka yi tsayuwa tsayin daka. New Year resolution ɗinka kenan, ka shiga sabon shekara 1444 da kyakkyawan mu'amala. Ka riƙe aikin ka riko mai daraja, riko da ikhlasi, babu yaudara, babu cuta, babu ragwanci. Ka riƙe aikin na bisa ga amanan da aka baka. Ka yi wa kowa adalci a wurin, mai addinin ka ne ko mara addini, kana ƙaunan ne ko baya ƙaunan ka, yana son ka ko bai son ka, ba ruwanka. Kai ka gudanar da addinin ka bisa ga cewa Allah zai tsaye da kai gobe kiyama ya maka tambaya akan wannan ofis ɗin, ya ka gudanar da aikin ka a wurin. Al'adlu wal ittida, ka yi tsaye tsayin daka a wurin aikin da aka baka a matsayin shugaba a wurin. Sannan ka yi adalci ga kowa, kanka, mai gidanka, na ƙasa gare ka, da kowa wanda ke mu'amala da kai, da wanda ma zai shigo ofis neman taimako a wurinka. Ka tabbatar da kayi abin da ya dace da dokar aikin da kake yi, kayi abin da ya dace da dokokin Allah subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bancin wannan al'adl wal ittidal, ana buƙata akan ƴaƴanka kai adalci tsakaninsu. Wanda Allah ya ba ni'ima da kuma ci gaba, Allah ya jarabce ka samun iyali fiye da ɗaya, ka tabbata ka ji tsoron Allah. Tambaya na kanka, ana buƙatar ka tabbatar da adalci tsakaninsu. A nan ba a maganar adalci na so, domin kowa da irin halin da Allah ya bata, kowace mace da irin karamcin da Allah ya bata. Gwargwadon kyakkyawan hali, gwargwadon karamcin su, gwargwadon irin tsoron Allah su yake tabbatar da irin ƙaunar da za a yi gare su a cikin zuciya. Allah ya ce, ba zan tuhume ku ba game da son da ke cikin zuciyanku akan matayenku, amma abin da ke zahiri, makwanci ya zama iri ɗaya, a yi adalci. Abinci ya zama iri ɗaya, a yi adalci. Sutura ya zama iri ɗaya, a yi adalci. Sa'annan rabon kwana ya zama iri ɗaya, a yi adalci. Amma duk abin da ya shafi ƙauna da soyayya ya danganta ɗabi'ansu da halinsu ne, shi zai kawo wannan. Ba zan tuhume ku da wannan ba. Ku yi ƙoƙari ku zama adillai a cikin mu'amalanku tsakanin matanku. Haka nan ‘ya'yanku, ga ku fifita ‘ya'ya mata akan maza, ga ku daraja ‘ya'ya maza akan mata. Dukkansu rahaman Allah ne, dukkansu ni'imomin Allah ne, dukkansu jarabawa ne daga Allah. Za a tambaye ka akan waɗannan ni'ima. Allah ya ce, a cikin ‘ya'yanku na sanya muku su ku zama zina, ku zama ƙawa, ku zama abun daraja gare ku. Kuna raye, kuna ganin su suna kyakkyawan mu'amala da ku, suna kyakkyawan halaye, abun alfahari ne. Allah ka sa ‘ya'yanmu su zama abun alfahari gare mu muna raye. Bancin ma babu mu, Allah ka sa ‘ya'yanmu su zama masu albarka, abun alfahari. A wani aya kuma Allah ya ce, da ‘ya'yanku da matanku na sanya su zama maƙiyanku ne. Wasu an jarabce su, ‘ya'yansu da iyalinsu maƙiyansu ne, abin da zai kai su ga gidan wuta, abin da zai wulaƙanta ubansu ne za su rinka aikata. Allah, muna roƙonka, ‘ya'yanmu da ke cikin irin wannan hali, Allah ka shirya muna da su ya Allah. Allah ka shirya muna da su ya Allah. Kar ka juya ‘ya'yanmu su zama maƙiyanmu ya Allah fil hayatid duniya. Haka ne iyalanmu, Allah ka sassauta zuciyarsu.
Ka daidaita zuciyarsu, ka daidaita kwakwalwarsu, to zama masu tawalu'i gare mu, masu taimakon mu akan ɗabbaka addinin Allah, ba masu tura mu inda za mu je mu sabon Allah ba. Da mu da su, Allah masu ƙaunar juna tsakanin su da Allah bisa adalci da tsayin daka akan addinin Musulunci, wanda kuma muna koyi da rayuwar Annabi da matan Annabi. Allah kada tabbatar da wannan adalci. Na gaba kuma, ana buƙatar kai adalci tsakaninka da mahaliccinka. Nisantar shirka adalci ne, bautar Allah shi kadai adalci ne, dogara da Allah shi kadai adalci ne. Kakka dogara da wani abu kuma bayan Allah. In za ka dogara ga wani abu, ka dogara ga Allah. Dogara da wani abu kuma bayan Allah rashin adalci ne tsakaninka da mahaliccinka. Adalci kuma na gaba ayi har wa yau, ana buƙatar ka shiga sabon shekara da adalci a zuciyarka tsakaninka da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk inda aka wulaƙanta Annabi babu ka, ka bar wurin. In za ka iya magance wurin, ka magance. In ba ka iya so ka fi ƙarfin ka, ka bar wurin da bakin ciki. Domin babban abun da ya fi maka daraja da kima da addinin ka, ka samu gata gaban Allah, shine ka darajar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka karrama shi, ka girmama shi, ka yi mai da'a ga abin da ya maka umarni. Ta'atuhu fi ma amar, in Annabi ya maka umarni ka yi masa da'a. Wa tasdiqu fi ma akhbar, in ya baka labari akan wani abu ka gaskata shi, ka bi shi. Wasu gaba ma naha anhu wa zajar, abin da Annabi ya hana ka, ka nisance su gaba ɗaya. Wa an la yubada Allah illa bima shara, kaka bauta wa Allah da komai a cikin rayuwanka sai abin da Annabi ya shar'anta maka a cikin al'afar as-sahiha, ingantattun hadisai su ne za ka bi kuma kana ibada bisa ga karantar manzon Allah sallallahu. Wannan shine adalci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaka yadda a ce ana zagin iyalin Annabi kana wurin, ana zagin abokanin Annabi, sahabban sa manya manya kana wurin. Masu da wannan ɗabi'a, in suna da rabon shi, Allah ka shigar da su ya Allah. In ko ba su da rabo, Allah ka mana maganin su ya Allah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.